بيته الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد ولعنة الله الدائمة على أعدائهم من الأولين والآخرين. To yanzu ga mu mun zo cikin arruju'u ila Allah, da yake wancan mako mun ɗauko muna maganganu, yana kawo mana siffofi na abin da ya shafi a mumini na ƙwarai, da wanda yake ɗauke da haske na Allah, da wanda sabis ɗinsa yake ɗaukewa. An lura? Duk ya ba mu misalai wancan satin, in mutum ya koma zai ji. Yanzu inda za mu ɗora ɗin nan zai zama tana cewa mutum ya fahimci bayan in ya jona da na baya. Nan yana ce mana wa min hadhihi wa man hadhihi halihi, duk wanda wannan ya zamo ita ce halinsa, ma'ana karatun da ya wuce na baya ɗin da muka yi, in mutum ya je jona zai ji. Wa man hadhihi halahu ko hali, wanda ya zama wannan ita ce halinsa, idza arada an ya arifa wujuba tauba, in ya so ya san abin da ya shafi wajabci na tuba, fa innahu yanzuru, to shi zai ga, zai dubi awwalan da farko, zai duba ne binuri basiratin, kallo na tsab, ido na ganewa, ila ma'anar tauba, ya tsaya ya kallaci ma'ana ta tuba da idon basira, wa mahiyyatiha, da kuma mecece ita tuba din, shine mahiyyatiha. Shafi na 58, 0 da gwafa da ta kalli ƙasa, 58. To sama akwai za group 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 na farko, to na biyu wa man hadhihi, kun lura? Yawwa, wa man hadhihi halihi ko halahu, wanda wannan ta kasance ita ce halinsa. Yace idza arada an ya arifa wujubat tauba, in ya san, in ya nufi ya san me wajabci na tuba, fa innahu yanzuru awwalan, da farko zai duba ne bi nuri basiratin, da haske na basira, ma'ana zai kallo da idan basira, ila ma'anar tauba, ya kallaci ma'anar tuba din da idan basira, wa mahiyata, da kuma yanda tuba take, wa ila ma'ana wujubiha, da kuma duban ma'anar wajabcin nata. Summa yaqumu, sannan sai ya tsayu, fa yajma'u baina ma'anar wujub, sai ya hada tsakanin ma'anar wajabci wa tauba da kuma tubar, ma'anar tuban, fala ya shakku fi thubutihi laha, sannan kuma kai yayi shakku a bisa tabbatuwar ta a gare shi ko tabbatuwarsa a ita wajabcin tuba ɗin da ma'anar tuban, kar mutum ya shakku wajen tabbatuwar ta a kansa. Gani ko? Wa zalika, hakan, li'annahu ya'lamu anna ma'anar wajibi, nan zai san cewa ma'anar wajibi huwa shine ma kana wajiban, abin da ya zama wajibi fil wusuli ilal sa'adati, abin da ya zama wajibi sai an yi shi za a shiga, za a rizki sa'adatul abadiyya, arziki na har abada, shine mutum ya shiga aljanna, wannan jati min halaki, da kuma tsira daga halaka al'abadi na har abada. Fa innahu laula ta'alluqul sa'ada, domin inda ba dan ta'alluqi dan faruwar sa'ada wa shaqawati da shaqawa ba, bi fi'li shay, da aikata wani abu, duk abin da za a aikata ba dan ɗamfaruwar sa'ada da shaqawa da shi ba, kamar yadda aka ce mana a lahira daga cikin mutane minhum shaqiyyun wa sa'idun, akwai dan wuta akwai dan aljanna, shaqiyyi shine dan wuta, sa'idi dan aljanna. To duk abin da zai jawo mutum shiga wuta ko shiga aljanna, inda ba dan ɗamfaruwar shiga wuta ko shiga aljanna ba da wani abu, ya ce wa tarkuhu, da barinsa, lam yakun abin nan bi fi'il shay, ta aikata aiki, wa tarkuhu ko barinsa. Akwai abin da in aikata zai jawo ma shiga aljanna, akwai abin da in ka aikata zai jawo ma shiga wuta. Wa tarkihi, da barinsa, akwai abin da in ka bari zai jawo ma shiga aljanna barin, akwai abin da in ka bari barin zai jawo ma shiga wuta. An lura? To inda ba da wannan alaƙoƙi guda biyu ba da ake a ciki na sa'ada abadiyya da kuma shaqawa abadiyya, lam yakun liwasafihi bi kaunihi wajiban ma'ana, da siffanta wannan abin da aka ce dole ne a yi shi da ba ma'ana, da ba taɓewa ko azurta a ciki, a ce kawai wannan abin dole ne ka yi, kuma in ka yi shi ba wani. An lura? Kamar sai suke ba da fa da batun kamar kai ne ka je daji kaga an yi gida dan ƙarere, sai wai ka haɗu mai gini ya ce ai shi aikinsa gini ne. To wannan gidan da saiwa za ka iya ce a shiga za ka yi, a ya aka kai shi kawai na yi ne ni kawai, ai ka san ni magini ne ai.
Kawai ne gashi nan, ba abin da zan da shi. To an lura? To kaga ma haka, to shi magani, to in Allah ya sa doka ya ce kar ai kaza, to wannan kar ai din yana da alaka da azartuwar mutum, yinsa kuma yana da alaka da taɓewar mutum. In ya ce a yi, yin yana da alaka da azartuwar mutum duniya da lahira, rashin yin yana da alaka kuma da taɓewar mutum duniya da lahira. To shine abin da inda ba ɗayan biyun nan kuma babu ma'ana akan cewa kaza wajibi ne. Ka gani ko? Fa idza Arafa ma'anar wujub, in mutum ya san ma'anar wajibi, kamar yanzu ai mun san ma'anar wajibi ko? Yin sa dacewa ne, kin yin sa kuma taɓewa ne. Ka gani ko? Ko wajibi a bari, barin sa dacewa ne, yin sa kuma taɓewa ne. Yace to wa annahu alwasila, ya san cewa shi tsani ne ila sa'adatul abadiyya, zuwa samun arziki na har abada, ma'ana mutum ya dace ya shiga aljanna a lahira. Kuma wa alima, ya kuma san cewa annahu la sa'adata, babu dacewa fi daril baqa'i, a gidan wanzuwa, illa fi liqa'illahi ta'ala, face in mutum ya haɗu da Allah maɗaukin sarki, ma'ana ya haɗu da rahama Allah, shine abin da ake nufi da liqa'illahi ta'ala. In mutum ya haɗu da Allah, ma'ana ya haɗu da rahama. Ma'ana an aka ce wane ya je shugaban ƙasa ya gan shi, wani irin gani? Yawwa, to shine haɗuwa. Wane ya haɗu da gwamnati, Allah ko ba ga wani ne na taɓa shaka ba, to shine liqa. To haɗuwa da Allah shi ma shine Allah ya ganka, ma'ana Allah ya gwangwaje ka. To haɗuwa da Allah Maɗaukakin sarki ya gwangwaje mutum yana da alaƙa da waɗannan abubuwa. Yace kuma wa anna kullu mahajubin, duk wani mahajubi katangagge anhu ga mutum, ya ce ya shiƙila mahalata, yana duk wanda wa anna kullu mahajubin anhu, duk wanda ya zama tsakaninsa da Allah akwai hijabi, to ya shiƙila mahalata, wannan mutumin zai shiga wuta har abada. Ba za ke gaya mana mu mai da Allah abokin mu'amala ba ko da yaushe, ko da yaushe mu mai da Allah abokin mu'amalar mu ba, muna rasa shi mun rasa sa'ada duniya da lahira. Masu tauhidi suna kwatanta mana ta inda in mutum yana so ma ya wayya misalta Allah in zai yiwu, sai su yi mana misali da kifi a ruwa. Kifi a ruwa cikin tsakiyar teku, kuma can ƙasa yake, bai ta da dandagaryar tekun ba, yana da tsakiyar ruwan ne. In ka tambaye shi ina ruwa yake, in ka ce da kifi ina ruwa, yana tsakiyar teku, sai ka ce masa ina ruwa, zai iya nuna mashi? To kaka kai an ce ma yanzu ina Allah yake, inan ka ne ba Allah, ina ne kake inda ba Allah? Ko lura da wannan? Malaman tauhidi haka suke gawa. Na wannan magana kusan tana ɗan girma a wani babban aji ne, sai an yi tafiya da ka san akwai ma babun da ba a karanta sai an yi wasu ibadu na musamman sannan sai a shigo, saboda kwakwalwar mutum ta yi saurin wannan larura ce ta sa na ɗauko muku, ba na san irin taɓo irin wannan tauhidin. Yanzu ka goce a wani sabis ɗin. An lura kamar kifi a ruwa, ba inda yake, kamar yadda malam alamun garga yake cewa ko babu inda ba Allah. To kifi akwai inda nasa inda ba ruwa, yana tsakiyar teku. To haka ake so mutum ya kwatanta ta inda buwaya ta Allah Maɗaukakin sarki kenan, wanda shi ba a ganinsa, bayan da za a yi ka gan shi, saboda me? Anytime a shi kake. Shine in tafiya ta tafiya, ai wasu sai su ce ai in haka ne ma haka ne, ko ba ku lura ba, a shi kake kana a Allah, shine rayuwarka, shine komai. Kifi in ya bar ruwa, ya sunansa? Ya halaka. To haka yake in ka fita a sha'anin Allah, ka ɗauki rayuwarka ka cokaf a Allah kamar kifi ne a ruwa. Kai ba ranar da kake buƙatar ka rabu da Allah, domin kana neman abin nan, wannan yake cewa wala yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha. Ba a ihada da wani abu na daga ilimin Allah maɗaukin sai da abin da ya so. Ko ba ku lura ba? To da abin da ya zo ne Allah kake iya yin ihada da ilimi. To yanzu wannan ruwan da ka yi ihada da cewa ilimin Allah yana tattare da kai ko ina kake, kamar yadda kifi yake a ruwa. Kamar yadda kifi yake a cikin ruwa bai da gefe daɗa. To wannan sai ka ɗauke shi ya zama maka kamar ɗan misali. To saboda haka duk da kifi ya bar ruwa ya halaka, kowa ya gani zai iya ɗauka. Amma yana cikin ruwan nan, yaya abubuwan ruwan ma da suke a cikin ruwa, bala'in da ake sha kafin su kama shi. Saboda me? Yana tare da Allah. Sai cikar Wa'adi ya zo na haƙiƙa wanda Allah ya ce wa ma kana nafsin an tamuta illa bi idhnillah kitaban mu'ajjala. In ga kifi ya zo hannu, to ajali ne, musamman na cikin teku. To kai ma in ka ga wani ya iya ma wani abu, to daman lokaci ne kuma rubutacce ne wannan abin sa ya same ka. Ka gani? Kuma kar ka fassara abin da gazawar Allah, ko ka fassara gane ma ka fassara da kai ka gaza ta gefenka. An lura? To alal aƙalla wannan shine. To sai ke ce mana cewa abin nan, yawa, wa anna kullu mahjubin anhu, duk wanda ya zamo hajabtacce kamar kifi in bai ruwa, an lura, ya shi ai ya faɗa bala'i, ya tsiyata, la mahalata za a zo a ɗauke shi. Ka gani ko? Musamman yayin nisa da ruwan. Amma in yana ruwa fa, ko a baki baki, yawwa, sai an sa fatsa da yan yaudara da saura za a iya cafko shi. Ka gani? To shi ne ya ce wa mihiwalu wa mahulun bainahu wa baina abin da ya shafi ma ya tayihi, kuma zai zamo katangagge yake tsakaninsa da abin da yake so. In mutum bai tare da Allah, to yanzu ko yana son aljanna, to aljanna ta masa nisa. In yana tsoron wuta, yana kusa da ita. Shine wa mahulun ma bain wa mahulun bainahu wa baina ma yashtahi. Duk wanda ya zamo bai tare da Allah ya halaka la mahalata. Sannan kuma in ma yana da wani buri duka tsakaninsa da Allah a aljanna a lahira, to shi yanzu an shiga tsakaninsa da wannan, domin ba zai samu mutum da bai tare da Allah. Kuma wa muhriqun binaril firaqi wa nar jahannama, kuma zai ƙonu da wuta ta firak, bakin ciki a nan duniya. Ai duk wanda ko mutum yayi wani abu na ba daidai ba na saban Allah, ai zaka ji ranka yana ɓaci in dai mutum mumini ne. Ba daidai ɗin nan ba kuwa, ko da yau ne ka kwana a ce bacci ya ɗauke ka baka yi sallar dare ba, in ka tashi zaka ji kana bakin ciki, kana jin haushin kowa. To ƙonuwa binaril tafarruqi kenan, wuta ta rabuwa. An lura? Ai ranan ka san ba ku gana da Allah ba. To kaga mutum zai ƙunƙuna, ba nan mutum zai buga waya ba. Menene suke cewa? I miss you me ko menene? Ko ya ce na yi missing ɗinki, wallahi raina kamar me, jiya ban ci abinci da daddare ba saboda me? Bai ga my love ba ko your love, ko his love kai bai ganta ba ko? To saboda haka in mutum ya rabu da Allah shi ma zai ƙunƙunu. Amma su wa suke gane wannan? Kowa kowane karabu ne yake gane ya san yanzu cewa ya ɗan samu matsala. Ai kaga sai wanda dama yana tare da Allah anytime shine zai gane in yayi wani annaba daidai ba. Yanzu kai ne baka gulma, sai ka ji ka je ka zauna wani waje an yi gulma, kuma gulma kila da wani bawan Allah ne yayi. In dai mumini kake, in ka tashi sai ka samu ɓacin rai a ranka. A kowane ma in ya je gida zai dinga lissafi jiransa ya ɓaci. In ya lissafa da zai kai ashe Allahu akbar, ashe wane ne muka yi gulma, wane ne ya zo ya mana surutun wane, har sai da ya sa na sa baki a ciki. Sai ka ji duk ranka ya ɓaci. Daidai lokacin da kuke wannan gulma baka tare ga Allah. In kana tare da Allah ba ma za ka samu su baki ba. Salatin annabi kake ko istighfari ko karatun Qur'ani. An lura? Ko bitar abin da ya karanta a makaranta. To ala akalla wannan kenan. Wa alima aidan, har wala ya san annahu la mub'ida an liqa'illah, ba mai shiga tsakanin bawa da Allah, mai nisantawa akan mutum ya haɗu da gwangwajewar Allah, illa tiba'u shahawat, sai bin son zuciya. Bin son zuciya shi ke jawo mutum ya rabu da Allah. Wal unsi bi hadha alam alfani, da kuma ebe kewa da wannan duniya ƙararriya. Wal inkibabi ala hubbi ma la budda min firaqihi qat'an, da kuma rubda ciki akan san abin da ba makawa za a rabu da shi. Idan mace ce kake da ita, kake yin saboda ita za ka rabu da Allah. Ka rabu da wanda dimin da'imin kuna tare, ka bar lahira saboda aka hana ka harkar addini saboda mace, ka yadda ka bar addinin, to ka rabu da lahira, ka rabu da mai dawwama, ka kama wanda la mahalata, ila ma yau a ɗaura auren yau ka mutu, kuma ta raba mutum da Allah. Ko ba ku lura ba? To ga irin waɗannan abubuwan yana da haɗuɗuwan gasken gaske, sai mutum ya tsaya a hankali ne zai rinka gane irin waɗannan abubuwa. Yanzu nan mutum zai asara dimin da'imin, saboda kakka yadda a raba ka da Allah. Duk ƙulumbotun, duk hikimomin mutum da zai, kar ka yadda ya raba ka da hidiman Allah Maɗaukakin sarki. A gani ko? Duk abin ka ka kasance a cikin Allah kake. To shine sai ke cewa in ki babu ala hubbi ma la budda min firaqihi qat'an.
Da ciki akan san abin da ba makawa za a rabu da shi, shi yake jawo mutum ya rabu da Allah madaukakin sarki. Wa alima, sannan mutum ya ƙara sanin cewa la muqarriba min liqa'illah, ba abin da yake kai mutum kusa ga Allah illa qata, sai yankewa, ya qata wa alaqatil qalbi, sai an yanke alaƙar zuciya an zukhrufi hadha alam, kyalkyali kyalkyal banza ko abubuwa ne na sha'awa na wannan duniya, wal iqbali bil kamili, da fuskantar Allah ka cokaf alallah, iqbali bil kamili ala Allah ta'ala, ka cokaf udkhulu fi silmi kafa, mutum ya ebe kayansa ya miƙa Allah madaukakin sarki. In mutum yana abu zaka ce wa ne tab, ai wannan ya ebe kayansa daga gaban annabi. In mutum ya ebe kayansa daga gaban annabi yaya? To ga mai littafin yana cewa ana so ne wal inqiba wal iqbal bil kamili, gaba ɗayan mu mu ebo kayan mu gaba ɗaya mu tattare alallah gaban Allah ta'ala madaukakin sarki, talaban lil unsi, dan neman ebakewa bihi da Allah, bi dawami dhikrihi, ta hanyar mu dawwama wajen ambatan Allah, mu ebekewa da Allah, mu dawwama wajen zikirinsa. Ka gani ko? Abin nan wali menene mahabbatihi, da kuma soyayya ta Allah, bi ma'arifati jalalihi, ta hanyar sanin darajarsa, wa jamalihi, da kuma kyautatarsa, ala qadari daqatihi, gwargwadon ikon shi shiwa Allah ko mai neman Allah. To mai neman Allah ba an ce mana ita kulla masa tsatun ba, to ala qadari daqatihi, iya iyawarka, ka rungumi Allah iya iyawarka. To kaga nan ma ana fassara cewa ita kulla masa tsatun ɗin nan wai ka ji tsoron Allah daidai gwargwado, tunda dai mutanen nan sun ban muna dan taɓa sallah. Ɗan Ramalana ya zo, Ramalana wasu ce Ramalana, wasu ce Ramarana, a yi dara da mararmi ana bari muna ɗan azumi. Ina kai da cewa dole sai an da shari'a Qur'ani, kai annabi ne, ai ko ka akai. Allah ya ce ittaqullaha masadatun, ku yi iya abin da aka baku ku yi. Sallah ma an hana, ai mu koma gida mu rinka yi. To ba haka ittaqullaha masadatun take nufi ba. Yanzu jama'a aka ce mana ga buhu nan an fasa a tsakiyar titi na Rafas, kowa ya zai ebi rabansa. Na'am, buhu ne aka abin nan, har mai kwaɓe riga ya ka samu iya jakarsa iya abin nan. Wani matara zai ce zai je ya kawo wani abu, ko ce mana dala dan alamun dogon riga ke ce da yake kamar da shawarai, ni ma hannun zan kulle da wuyan. Na ce kai kaga na sa manyan kaya ko har zan sa babban riga da yanzu in cika ta, a ce gashi nan Rafas ne an buɗe na yan dubu dubu, amma iya abin in ma hula ce ka cire ka cika sai a ce to je ka rabon ka kenan. An lura in za ka cire ka ba za ka yi tsirara ba, nan za ka ebi kuɗi da dai da wata a ciki. Ya ce akwai singileti, ya ce a ai mu nan ba a mana tsirara, kawai ka iba ya aji. Kaga kila daga nan wanda ya daina sa karamar riga, kullum zai sa babban riga saboda kazo a zo a kunji. To ita kulla mastata'atun, in kana neman mastata to shine a wannan iya iyawa ka ai za ka yi. Idan ko sha aka yi ga ɗiba can, ai nan mutum zai ki da etin ɗin abin da zai zuba Rafas ɗin nan, ga ta an baje cap ɗi jam, ai da halin da zai yi yaki da etin nan a ina zai zuba, ba wai tsirara ko cikin fantin ne ya tuttura wasu ya ɗan haɗa ya ruga gida a guje ana lafiya wani ya ce kuɗi ya samu Allah ko shi. To ita kulla masa ɗadin shine kamar kai ne a ajiye maka kuɗi ko sai ka ce tunda nema da mata ba nan ɗaura fa ɗaya mata ishe ne sai baɗi. Haka za a yi? Me mutum zai? Ai sai ya ji ba zai iya ɗauka ba, musamman an baku abin zuba, ga mai L, ga buhun rigiza, ga bako, ga gana mazgo, ga Kano ta yi zafi, ga Kingsway, irin baƙar ledan nan da ake sayo tumatir da tattasai, duk gashi nan. Kowa duk wanda ka ɗauka kuma ba hana ka za a yi ba. Ko ga tambal. Ya kake tsammani? Ka gani? Ya ce amma fa ba mai ɗora ma. To ka kowa zai iya bi a ƙarfinsa. In kana neman ita ƙulla mastata'atun a fagen Allah ma to haka ne. Iya iyawarka za ka yi a Allah, wanda kuma Allah ta'ala shi ya san ka yi iya iyawarka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya bi Allah mastata, iya iyawarsa. Haka Imamuna Ali, haka nan duk wani bawan Allah da kaji ya yi fice a duniya to ya bi Allah iya iyawarsa. Amma kana tauyawa a yanda ya kamata ka yi to Allah ya sani. In faƙi aka zo yi, in za ka ba da, ka ga faƙiri irin Uzairu Badamasi ya ba da naira 10,000, kana ke cewa mai biliyoyi ko tiriliyoyi ko gangaliyoyi ma kake da su, kawai sai ka zo kai ma ka ce to kai ma bari ka ba da 10,000. Wane ma ya sa ni da nake ma da short iko daga babban riga sai ka ba da 10,000.
To kila shi Uzairu Badamasi ita kenan ma ko kai kuwa alat ma ana makarantar maka a tashi Allah san iya alat ɗin da kaji. To kaga baka yi masa da'a ba. Masa da'a shine ka yi iyawarka wanda zaka girgiza wannan abin da ya shafi isho ɗin da ake wa infaki. Kai kaɗai in ka kai masa wani wawaran naushin ya ce kai wannan ma ya kusa gaba dan abin da jama'a suka tara sai dai a ɗan ƙara kuma ko. To irin wannan kenan. To daɗa shi ne. Bari mu koma, ina jin mu maimaita ko? Eh, to saboda kada abin nan ya yawa. Wa man hadhihi halahu, wanda wannan ita a halinta, ko wa man hadhihi halihi, wanda ya zama wannan shi a halinsa. Duk wani abun da muka faɗa, ai kun ji dai abubuwan da aka lissafo. To ka tara da na bayan da wannan da muka yi na yanzu. Yake cewa idza arada an yi arifa, duk sanda ya so ya san wujubut tauba, wajibcin tuba, fa innahu yanzuru awwalan bi nuri basiratihi, yana duba da idan basirarsa ila ma'anar tauba. Wai meye ma ma'anar tuba? Shine in kayi laifi ka ce kana neman afuwa. Wa mahiyata, yaya tuba take? Har wala yau za ka yi wa in kai mutum laifi ya ce wane ya haka, ya ce dan dan mana yi kaza, to Allah baka haƙuri. Sunan tuba take? To shi ma mutum zai iya wa Allah irin wannan gadara gade gade. To dai Allah na tuba, amma dai ka san abin da aka yi min ni ma ba a min daidai ba. To dai Allah na tuba, amma dai ka san yunwa nake ji, kuma kuɗin nan na daɗe ina roƙonka kuma ka ƙi ka ban. Gashi nan har na ce har na fara cin haram, na san haram, to dai na tuba. Wannan tuba ce? Yawwa. To shine mahiyata, yanda tubar take nan ma sai mutum ya san abin da yake take. Wa ila ma'ana wujubiha, sannan ya duba zuwa ma'anar wajabci. Me yasa aka ce me ma'anar wajibi a tuba? In ba a tuba wajibi ne a taɓe, in an tuba wajibi ne a dace. Ka gani ko? Shine ma'ana. Summa yaqumu a fa yajma'u baina ma'anal wujub, sannan sai mutum ya tsayu ya miƙe ya haɗa tsakanin ma'ana ta wajibci wa tauba da ma'anar tuba. Fala ya shakku fi thubuti laha, kada kuma ya shakku akan tabbatuwar sa ga ita wannan ma'anonin din. Wa zalika, wannan ɗinka da aka lissafo ma ɗin nan, li'annahu, domin shi ya alamu anna ma'anar wujub wajib, domin mutum ya san cewa ma'anar wajibi huwa ma kana wajiban, abin da ya kasance wajibi fil wusuli, wajen cimma ila sa'adatul abadiyya, cimma sa'ada ta har abada, wan najati min al halakil abadi, da kuma tsira daga halakar da in halaka an halaka ne ta har abada. To wannan shine abin da zai duba. Fa innahu laula ta'alluqi sa'ada, ba dan ɗamfaruwar dacewa ba, washaqawa da taɓewa, bi fi'il shay, da aikata wani abu, wa tarkihi, ko barin wannan abun, lam yakun liwasfihi bi kaunihi wajiban ma'ana, da siffanta shi da cewa wajibi ne bai ba da wata ma'ana ba, inda ba dan wajabcin nasa wajibi ne a taɓe in an yi, wajibi ne a taɓe in an bari, ko wajibi ne a taɓe in ba a yi ba, ko wajibi ne a taɓe in an yi. Wannan da babu wannan ɗayan biyun, to babu ma'ana akan cewa kaza wajibi ne a yi ko kaza wajibi ne a bari. Fa idza Arafa, idan mutum ya san ma'ana, fa idza arifa ma'anar wujub, in mutum ya san ma'anar wajabci, wa annahu alwasila, cewa shine tsani ila sa'ada, zuwa abin da ya shafi dacewa al'abadiyya ta har abada. Kuma wa alima, ya san annahu la sa'adata, sannan babu dacewa fi daril baqa'i, a gidan wanzuwa wato lahira, illa fi liqa'illahi ta'ala, sai in an haɗu da gwangwajewa, sai Allah ya gwangwaje mutum sannan zai zamo ya abin da ya shafi dace. Wa anna kullu mahjubin, domin dukkanin wani mahajubi anhu, gabanin Allah, duk wanda ya zama tsakaninsa da Allah akwai wani abu, ishkala mahalata, zai taɓe ba makawa. Kuma wa mahulun bainahu wa baina ma yashtahi, sannan za a shiga tsakaninsa da duk abin da yake so na dacewa. Allah ka raba mu da wannan taɓewa. Wa muhriqun binaril firaqi, kuma zai ƙonu da wuta ta rabuwa, wa naru jahannama, sannan kuma bayan haka ma in ya je za a saka shi ne a jahannama. Wa alima aidan, sannan ya san cewa har wala yau annahu la mub'ida, babu mai nesanta mutum an liqa'illahi, ga haɗuwa da gwangwajewar Allah, illa tibai shahawat, sai bin abin da ya shafi san zuci, sha'awoyi, ka gani ko, wal unsi bi hadha alam, da ɗebe kewa da duniya, ma'ana duniya ta masa akan lahira. Irin wanda zaka ji yana cewa shi duk abin da zai komai in dai zai samu kuɗi.
To zai yi wannan abun. To shine wanda ya ɗebe kewa da abin da ya shafi wannan alam alfani mai karewa. Wal inkibabi, da kuma yin rubda ciki, rungumar ala hubbi ma la budda min firaqihi qita qata. Mutum ya rungumi san abin da babu makawa za a rabu da shi take, kamar ma an rabu. Yanzu mu nan da muke tare, duk wani abu da kan mamalaka ce ta nan duniya za ka rabu da shi in ba soyayya Annabi Muhammad da iyalansa ba. Ita ce kawai soyayya ta Annabi Muhammadu da iyalan gidansa tsarkaka, ita ce in ka mallake ta to ka mallaki jarin da har lahira. Amma ko me ka yi, in ma wani kaso in ba a Allah da Annabi ne ba, wannan a banza. In mata ce za ka so, in budurwa ce za ka so, in ka so ta saboda Allah da Annabi, to wannan soyayya tana nan da bawan mai har lahira. Ko ka batta anan ma ka iya tadda ita a kabari. Ka je rantse rantsuwa ba bambanci, ita ce rantse rantsuwa. To bature ma yake yin wannan. Na ban Nokia ta ai ta Kano ita gida, yanzu na je a bani wata kwabo da kwabo irin wannan ce ba makawa. Wannan din kuma tana da gida, tana gida, tana nan aje. To kana iya barin sister ka anan kana son ta kaje kuma ka haɗu da ita kuma kwabo da kai ba ma za ka taɓa ce, amma ba ita bace ba. Allah kenan. Ko a hoto kaga wata baiwa Allah kace kai yanzu wannan ko a lahira na sami irin wannan, bari dai mu dage da salatin Annabi. To fa Allah sai ma kaman wannan din. Kila ma da aka sa ka kabari irin da ce ta fara taraka kace kai la ilaha illa wannan kamar na taba ganin ta a wani hoto lokaci kaza. Ita ce ya tun da ka faɗa kai salati sai aka yi ni. Ko ba mai salatin ba kuma. Allah. To ku ji wannan Ubangiji mai da yake tararrashin bayi, yake ta mana abubuwa kala kala jama'a. Eh, mu lallaba ubangijin nan mu zauna lafiya da shi. Tashin hankali da Allah bai da daɗi. To amma kaga azalimai su sun dage ba ruwansu, ba su san ma da zaman al'amarin abin da ya shafi Allah ba. To za mu yada zango a nan a ƙarƙashin rabuwa da duniya da ɗamfarwa da Allah. Za mu ƙara kawo wasu abubuwa da yake faruwa misali a Najeriyance yanzu, halin da muke ciki a harka. Kiran mu ake zuwa ga Allah, kiran al'umma ake zuwa ga Allah. Mu mun sani, ko da su ba su sani ba, mu mun sani, kuma su ma sun san ana kiran mu ne ta farkin nagarta. Domin duk wanda sai ga yayi nagarta daga cikin almajiran malam Zakzaky suna cewa eh tabbas wannan dan baraza ne na gaske. Duk wanda ya zo abin da ba na daidai ba za a ce a'a wannan anya dan shi an kware ne kuwa. Dan me? Saboda sun san lalle nagarta ake koyar da mu. To amma yanayi ya kawo yanzu gashi mun rashe da addu'o'i ga halin da muke a ciki, ga su halin da su sai suke a ciki, ana da buƙatar addu'o'i. Kuma duk mun yi sanyi, ban sani ba ne ko ni ne ne sanyi, amma dai lalle ba addu'o'i sosai sosai. To ya kamata a ce ya zamantanan mana a jiki mun dage da abin da ya shafi yawan addu'o'i dangane da abin da yake faruwa a yanzu. Za ku ga wani abu da ya faru kwanakin nan ko da wasu yara da aka gano an ɓoye su wajen watanni ko uku ko huɗu, wanda aka kama su tun waƙi'ar zanga-zangan ƙuncin rayuwa. An ce na jihar Kano kaɗai ko 71, akwai na Kaduna ko kuma za a ga ai ba a san da su ba in banda Allah ya matsa. Ai baka taɓa gani ko a social media ba ko wani uba ya fito ya ce ya rasa ɗansa, ai ban taɓa ji ba. Amma sai gashi yanzu kwatsam an ce an kai wasu yara kotu waɗanda aka kama su daga zanga-zangar kokawa da suke ga hukuma, ƙuncin rayuwa ya ishi al'umma. Kuma ana kawo su kotun nan aga har wasu suna faɗuwa a kotun saboda tsabar yunwa. Inda aka ajiye su ba a ba su abin da ya shafi ya taka kara ya karya na cimaka, ko ba ku lura ba. Sai ya zamo halin da suka shiga ciki ya yi muni, kuma duk al'umma suka yi ca a kan lamarin. Al'umma suka yi ca ba a kyauta ba. Yanzu ina jin jiya ne gwamnan Kano ko ya je har Lagos ya taho da na jihar Kano guda 71 ɗin an kawo su. Dole ta sa ita gwamnati ta sake su, amma da an kai su an ce ko sai sun ba da miliyan nawa nawa duk mutum ɗaya, miliyan goma goma, ga su kuma sun lalace sun yi mata. To amma da yake su jahiliya daman tana jin tsoron al'umma jama'a ne. Duk wani abin da ake, duk iskancin da su Tinubu suke, da al'umma ƙasar nan za ta haɗa baki ta ce bata yarda ba, wallahi duk daina za a yi. To amma rashin alƙibla na farko sun rarraba jama'a, kowa da mutanensa. Wancan malami ya cara ya ce haramun ne ai wa azzalumai magana, wannan ya cara. To amma wannan karan kaga ya da al'umma ta haɗa baki akan cewa lallai an zalunci wannan yara, kuma ba ƙarya ba ne ba cewa Ana cikin ƙuncin rayuwa lokacin da aka fito, kuma har zuwa yanzu ɗin nan abin ma gaba yayi. To kenan 'yan ƙasa ba su da 'yanci su fito su kare haƙƙinsu ko su nemi 'yancinsu a rayuwa, sai ya zamanta da cewa an ɗaukan musu irin wannan mataki na rashin imani da rashin tausayi. To kaga da al'umma ta haɗa baki gaba ɗaya, abin da nake son fita natija a kai. Yanzu shekaran jiya shi Tinubu ya ce a sake su gaba ɗaya, kuma ƙaran ma gaba ɗaya a kore ta. Ko? Ai na san duk kun ji. Ko mana wani kana da ƙoƙarin bibiyan labarai fa. Ya ce ƙaran ma a kore ta gaba ɗaya. To kuma an yi, kuma abin da ya shafi abin nan sakin nasin an yi. Kowanne ƙila yanzu in ma ba su ƙara direct dai ana sauke su ma asibiti aka dosa da su a nan jihar Kano ɗin ko? Kuma mun gani shi da yake gwamnan Kano ɗin daidai gwargwado ya yi suna cikin gwamnoni, shi Malam Abba Kabir ko, cewa yana da rifika da tausayi da jin ƙai. To mun gani daidai gwargwado ko? To amma abin da muke so a al'ummance, su fa wannan akan tuwo ne suka fito ko? Shekarar mu nawa muna magana akan addini, in mun ce ba abin shari'a Qur'ani ana bi? In an ce an fito an yi muzahara ana kashe Falastinawa, aka harbe mu aka kama wasu aka je aka ɓoye, ba a kashe Falastinawa? Na'am? Ana kashewa? To sannan kuma har wala yau, idan har wala yau muka ce Ashura an kashe ayan annabi, ƙarya ne akan an kashe su? Waƙi'a da aka yi ta Zaria aka harbe mu aka kulle mana malamanmu, ƙarya ne da abin da muke faɗa? Me yasa ita al'umma bata goyi da bayan mu akan haƙƙinmu ne ba muke fito muna nema? Yau shekara nawa daga fitowar sai ko duk sanda ya zama akan ƙadiyar waƙi'a sai ya yi batun muna da mutane sama da 200 a hannun jahiliya, a hannun sojoji. Kuma irin ajiyar da aka yi wa waɗannan yaran ita aka yi musu. Illa iyaka mu tun da muna da tsari, shine abin da muke gaya wa al'umma. Duk yawan mu in tiriliyoyi nawa muka fito, adadin mutanen da aka kama in an gama wannan program ɗin, za ka ga take nan an ɗoro su a social media. Gari kaza ƴan uwa kaza ne suka zo an kama mutum kaza kaza da kaza sun dawo. Gari da kaza gari da kaza. Kuma lokacin da suke kaman ma wasu suna nan duk sun gani sun ga adadin da aka kama. Ba kalar da ƴan uwa ba sa canzawa saboda bin ƙwaƙƙwafi na jahiliya da kare kai daga sharrukan jahiliya, ko ba ku lura ba. To amma su wa'annan rashin tsari, har a ce akwai mutane a iya yaran jihar Kano kaɗai 71, amma baka taɓa ji ba. Da ba dan Allah ya matsa su ba ko su iyayen ne can gefe suke ta addu'a aka zo da su kotu din za a yi musu wannan zalunci, da ma mutane ba za su san an kama su ba. Saboda me? Ba tsari. Amma in a harkace ne ko ɓari ne, sai mun san cewa muna da mutum a hannunsu. Abin da muke gaya nan gun shine kamar ita gwamnati take ganin cewa wai za a yarda ƴan uwanmu ba su hannunsu. Kaga wannan labari ne suke. To kuma suna hannunsu tsawon shekarun nan, su wa'annan ma yara ne ba mai mata. Su ko can akwai masu ƴaƴaye da iyaye wanda yake kula da abin da ya shafi iyayen nasa, dukkaninsu an ɓoye su, an ƙi a fito da su. Kuma saboda menene? Sun ce suna so su bi Allah ne daidai fahimtar su, addinin musulunci suke so su aikata. Shin ana ɗabbaka addinin musulunci suka yi wa gwamnati tawaye a ƙasar? Kamar yadda wannan ana ƙoshi suka yi tawaye aka kama su? Ai da yunwa ko? To amma me yasa al'umma ta yi shiru? To darasin da za mu fita a nan gurin ba, akwai aiki a gaban mu har yanzu. Darasi za mu ɗauka akan wannan abin da ya faru na wayannan yaran, cewa wannan al'umma ba a shirye take har yanzu da ta bi Allah ba kai tsaye. Malamansu da talakawansu da sarakunansu, mai aikin nan Allah ne. Kuma kamar yadda muke karatun nan a nan akan batun Allah maɗaukin sarki, to fa mu fa maƙale a Allah nan ba. Ba fa ƙarya malam Zakzaki yake ba fa, akwai fa manya-manyan almajiransa a hannun jahiliya sama da mutum 200 suna hannun sojoji shekara 10 yanzu. Ga su Malam Haruna Abbas shekara 15. Ga na kwanan nan da aka kama Abuja aka yi ƙarya sun kashe 'yan sanda a mazaharar arba'ina. Ga guri daban-daban daban-daban. Kuma al'ummar ƙasar nan ta sani, lokaci bayan lokaci muna faɗa. Shin waɗancan yaran an zalunce su kuma Allah ba zai taɓa yafiya ba? Abin da gwamnati ta yi musu ba, ko me za ta yi musu yanzu Allah ba zai yafe mata ba. Domin ai akan haƙƙinsu ne an danne musu haƙƙi, an danne haƙƙin iyayensu. To yanzu ana nufin kenan bayan da za a yi wani ya tashi ya ce wayo Allah an takura mana.
Sai a ɗauki mataki. Wasu kuma su 'yan sanda, abin ban mamaki, su suka je suka ajiye su, ba sa ci da su. Haka kowa yake faɗa. Rundunar 'yan sanda ce ta ajiye su ba da aka kawo su kotu duk faɗuwa suke. Mutane in sun ga bidiyon ma kuka suke. Kaga yaro ya miƙe yana tangaɗi ya faɗi, wai ba a ba su abinci. Kai ka ji kaman 'ya'yan birai. Laifin su wai sun ɗaga wai ko tutar Rasha, kuma duk ƙarya ce ma. Laifin su wai sun wai ana zargin su da cin amanar ƙasa.
A dokar ƙasar ma wannan ba laifi ba, na ji wani barista ya bayani.
To duk ai wai misali tunda su ba dokar ƙasa ma suke bi ba Najeriya. Kun ga dai abin da ya faru. To lalle mu miƙe tsaye. Abubuwan da ake rashin adalcin ya yi yawa. Wannan bawan Allah an tasa shi a gaba tun daga waƙe har zuwa ya kuma baƙi ya yi. Malam Zakzaki suka yi da ƙulle-ƙulle da shirye-shirye fa, kullum shirye-shirye suke na su ga sun auka. Da a ƙarƙashin wannan zanga-zangar ma da aka yi, ai sun ƙulla, sun wajabta kashe Malam Zakzaki da suka yi zama a Abuja na DSS. Wani gurmisheshen DSS da aka ce waya aka yi 'yan Najeriya har suka waye suka san su haɗa kai gaba ɗaya su yi zanga-zanga, kowa ya fito, ba bambancin addini ba na ƙabila. Sai wani murƙusheshen DSS ya ce laifin Zakzaki ne, kuma in ba kashe shi aka yi ba wata rana ƙasar nan. Kun lura da wannan ko? Wai laifin Malam Zakzaki ne ko jama'a ta fito gaba ɗaya. Mutanen nan da aka kama, yaran nan, ba ɓangaren da babu. Na yi imani za a sami Tijjanawa, za a sami 'ya'yan Ƙadirawa, za a sami 'ya'yan Salafawa, za a sami 'ya'yan Ƙur'ani, har fegan sai an samu gaba ɗaya. Amma nake cewa inda an samu akasi a ciki akwai 'ya'yan wasu 'yan uwa almajiran Malam Zakzaki, ƙila ma su a ware su a ƙi sako su. Zai iya yiwa ba ga Uba Sani nan bala anatullahi alaihi. Abin da ya faru a Kaduna, ya ce wai 'yan Islamic movement ne suka kutsa suka yi hijacking ɗin zanga-zanga, wai suka kashe 'yan sanda saboda shi ɗan la'ananniya ne. Ko ba ku lura ba? To yanzu a wannan tarkacen inda sun gano akwai wasu 'ya'yan 'yan uwa, ya kake tsammani inda akwai? To jama'a, gatan mu Allah. Mu daina manta kamar yadda karatun nan da aka yi mana, mu daina mantawa da Allah. Mu ci gaba da tuntuɓa Allah da gaya masa kokenmu ko da yaushe. 'Yan uwanmu sama da 200 tun waƙiyar Zariya shekara 10, duk da iyalansu da 'ya'ya da jikoki suna hannun wannan azalumar gwamnatin. Amma alhamdulillah ta Allah ba tasu ba. Mun gode wa Ubangijin da ya kawo ƙarshen Isra'ila. Kuma daman duk abin da ake ita ta sa su. Duk abin da ake ita ta sa su. To alhamdulillah, ita ma yanzu ta kanta take. Jiya na gani a wannan lokacin da ake ciki na halin da Isra'ila take ciki, wani masanin ƙasashen Afirka da kuma bincike akan yanayin Afirka ya ce an gano a wannan lokacin da muke ciki na ƙarnin halin da Isra'ila take ciki, Najeriya ita ce ta samar wa da Isra'ila ɗanyen man fetur kaso 9 cikin 10. Kun ga ashe talaucin da muke ciki, dukiyarmu Isra'ila ake taimaka da ita. Duk wannan bala'in da ake ji da ciki, to Isra'ila ake riƙewa da dukiyar Najeriya masu faɗa da musulunci. Kaso 9 cikin 10 Najeriya ce ta samar wa da Isra'ila ɗanyen man fetur. Kaga Najeriya ce take faɗa da addinin musulunci kenan. Najeriya ce take yaƙar Falasɗinawa. Sannan a arewa aka ce wai wasu Fulani, saboda ana son a haɗa rigima, wai sun harbe wutar arewa. An ce an ɗan gyara ma, sai shekaran jiya nake ji kuma sun ƙara zuwa sun ƙara ɓalle ta. Because a kaga an karya kasuwancin arewa. In mutum zai kamfani sai zai je kudu yayi, shi ma kuma wannan akwai manufa. To su 'yan arewa nan wai ba su da gata ne? 'Yan arewa ba mu da gata? Mu ko muke da gata, mu ne muke da Allah da Annabi Muhammadu. Kuma abin da yasa wa ma naqamu minhum illa an yu'minu billahi aziz hamid alladhi lahu mulku samawati wal ardi wallahu ala kulli shay'in shahid. Wannan abin shine ake mana mu ma a arewacin can. Kuma ta inda za a gane cewa Isra'ila da Faransa ɗin nan da hannunsu ake wannan kidnappers ɗin da ake a Najeriya. Tun bakin halin da Isra'ila ta faɗa na bala'i, yanzu ka zagaya ɓangarorin da ake wannan abun. Duk yayi sauƙi. A wannan satin tun daga Ƙauran Namoda muka shiga wasu lunguna za ke cewa abin nan Birnin Magaji ne da wani gari da ake kiransa Kadanya da wani gari sabon birnin Ɗan Ali, nan wajen duk dandazonsu ne. Yanzu duk shiru kake ji. Muka fito daga nan muka bi muka yi Shinkafi, muka ɓulla mu ne Isa, ta Isa muka ɓulla ta dandazon bala'in muka ratsa muka yi Gwaranyo. Da hanyar yanzu lafiya lau.
Ta inda za ku gane daman waɗanda suke jagorantar al'amuran Isra'ila nan su ne. Ba mun ce an daina ne gaba ɗaya ba, amma dai abin ya raunata. Oba kuma fa ya yi ƙasa oba, sun fi rashin mutunci daidai wannan lokacin an yi amfani za a ebe. Amma yanzu ko ina ka je gona sai ga mutane sun kai wajen dare a gona. To har yanzu lokaci bai da za mu gane wannan Isra'ila shegiya ba tsinanniya. To gwamnatin Najeriya in za ta ci gaba da yin abin da take yi da ci gaba da burin kashe-kashenta, to daɗa mu dai an kashe mu mun tafi akan abin da muka yi imani da shi ne, kuma ba za mu daina faɗa ba, ba za mu kuma daina faɗa mutane. In sun gana ma sun aikata, to in kuma sun bari an ƙarar da mu shi kenan, ko su zama irin mu ko su zama bayi, bayi na ƙasƙanci, ko su zama irin mu ko su zama bayi. Ga mu da addini ƙiri-ƙiri, ma'aikata ga jagora yana kira al'umma tana ji. Eh, an bi duk an haɗe bawan Allah, an saka shi ta ko ta ina, an saka shi a cikin wani yanayi ta ko ta ina, sun bi sun harhaɗe bawan Allah. To addu'ar da za mu yi musu, yanda suka yi masa, Allah ya wa ƙasar, Allah ya ƙare wa ƙasa haka manufarsu da malam Zakzaki, Allah mai da ita kan Najeriya da ƙulle-ƙullen na cikin gida da suka yi da na waje, su ma Allah ta'ala ya harɗa musu al'amuransu. Ai dai gashi nan suna gani Isra'ilan ta rasa ya za ta yi da kanta ko? A'a, su suna ganin kuma in sun kawai yanzu kamar Isra'ila, kamar yadda sai da yake ce mana matsalar Najeriya ba ana batun wane ne ba, ana batun menene ko? To ita Isra'ila har yanzu bata gane ba. Lokacin da aka kawo hari, sojan da yake kashe shi yake harbin sai yake cewa ƙarya shi'a ta ƙare. Me sai da ya ce mar da akwai wani mutum da in an kashe shi an kashe shi'a, da wannan mutumin Husaini dan Ali ne dan Abi Talibi. Amma da aka kashe shi, tun da za a san ba wane ne ba menene. To yanzu me kake gani? To mu ma in kuna ganin mu ne, in kun kashe mu to za ku sha mamaki. Yanzu Isra'ila da ta damu tana ganin nasarar lashi ne ko? Sai yanzu gashi da kanta ta suna dama sun sani sun bashi. Ashe ma katanga ne tsakaninsu da bala'i da masifa da balbalin bala'i. Yanzu gashi da bashi hari har gida. To haka yake, inda za su kyalla ido su ga wani ma, ai tsari ne, nizami ne, tsari ne, ai menene hadafi ne, target ne. In ba wannan sai wannan, in ba wannan sai wannan, in ba wannan. Shi yasa suka tsara mana wai a Najeriya su ce bayan sai ba wani, kuma wannan ai zagi ne. Wai in ba sai shi kenan suke tsatsara, suke shirya matasa da al'umma a kai kan cewa in an rasa sai an rasa addinin musulunci. Annabi Muhammad da ya tafi addini ya kare? Imam Ali da ya tafi addini ya kare? So nawa sai yana gaya musu wannan magana? Har lokacin ya raduwa ma da ya ce zai sa bam, ya ce ko ya kashe ni kuma ban ce ai wani abu ba.
Haka ya ce gaskiya.
Raina ɗaya ne ni kaɗai ya kashe, in ma wani abu ne to a hukunta ya raduwa shi kaɗai. Amma a ci gaba da addini na Allah ne, kuma Allah yana nan, shi Allah bai kasuwa. Har yake cewa ko kun taɓa ganin wani dogon kabari? Aka ce kun san wannan ce musulunci ne, sarki wane ne ya kashe shi? An taɓa ji wannan magana a bakin sai ko? An taɓa samun wani sarki duk jabirin da ya harbe musulunci? Sai dai ya harbe ma abuta musulunci kuma a ci gaba. To nasarullahi shahadarsa ta fassara wani abu shi ma wanda shi ma duk muna da abin ɗauka a ciki. Menene muke yi? Kamar kwanaki mun tattauna da wasu 'yan uwa a yankin Jos haka. Nake ce musu yanzu daga cikin waɗanda muka rasa a harka, me ya hau kanmu? Mu tsaya gulma ko kuma kowa ya alƙawari zai zama wani? Ne ka musu da yake a wajen akwai 'yan jasas, nake ce musu yanzu ai akwai Sayyid Ahmad da ya tafi kwanan nan. Na ce musu na ga wani bawan Allah irin mutanen da muke cewa amawa, saurayi ne ba ame ba wai harka yake ba, yake cewa ya kawo ya ji tarihin Sayyid Ahmad, yake cewa shi ko ya alƙawari sai ya zama sai ya karanci duk abin da wannan Ahmad din ya karanta. Dan me ya mai wa malam Zakzaki gurbin ɗansa? Ina ƴan kullu na Ahmad? To ga ba mai a gefe ya zo zai girbi ma'anar kullu na Ahmad, ko kuma kun kulle kanku a wani abu na daban. An lura? Har ma yake cewa ina zai samu cikon mutum 400, matasa 400 su zo dukkanin su zama Ahmad. Suna da gefe fa, amma in aka ce ma yanzu sun ƙudiri niyyar nuna can ma kila sun tafi karatun ma ka a sha mamaki. Ka kai kana nan ƙarƙashin ƙasa ka kulle kanka, ga wasu sun ɗauki kullu na Ahmad ɗin amaliya ko baka lura da kuma duk sauran shahidai da aka yi a harka. Naka ne ka duba ka ce kana so ka zama wani, kana so ka maye gurbin wani, kana so ka zama wani.
Ai ba ana kawo tarihinsa ba. Sai ka ɗauki wazifa sai kai ma ka zama irin ɗabi'unsa, haka ya kamata mu zama. To mu ba wa kafiran duniya mamaki da jahiliyar Najeriya. Yanzu dai ka gani Isra'ila suna ganin in sun kashe Nasarallahi sun yi nasara. Ya sai kai ya kai ya kai ya kai ya kai. Ai da ma sun sani sun bashi. Amma suka zo suna cewa wallahi wai su wallahi ba su yarda ya mutu ba. Ƙaryar Iran ce ɓoye ta kawai don ta ji zalunsu. Isra'ila ba. Wai Iran ta ɓoye Nasarallahi don ta ji zalunta. Kaga gashi yayi gashi ko? To jama'a mu ƙara maƙale Allah. Allah shine namu. To daga cikin rashin da muke za mu yi addu'a. Yau shakka da matsohon da yake cika kwana 100 daidai da rabuwa daga cikin mu ya tafi ila rafiqi Rahman. To Allah ta'ala ya masa rahama. Da yake mun yi surutai da yawa, kawai za mu karanta tawassuli ne sai mu yi addu'a mu tashi. Allah ya kai lada zuwa gare shi da kuma sauran na cikin kabari tun daga Adamu. Akwai kaka ce ko? Ko mahaifiyar malam bawan Allah Malam Salisu ita ma ta rasu. Sannan akwai wani ma da nake so in faɗa shi ma yawwa yar kwamanda wanda muke karatu nan shi ma kakarsu yau akai uku. To kaga dai sai mu haɗa a ciki da kuma sauran ma ina ji shi ma na ƙara manta wani dai daɗa. To dai duk wanda da wanda muka iya tunuwa da wanda muka manta mu karanta kul huwallahu kafa uku da bismillah Allah ya kai musu a matsayin saukar Qur'ani. Sai mu karanta tawassul bismillah Rahman rahim kul huwallahu ahad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Wani mai kullu kufuwan mu karanta Fatiha da inna anzalnahu Allah ya saka mu da mu da su cikin lutufi na Sayyida Zahra salamullahi alaiha. Bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر ليلة القدر خير من ألف شهر تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام هي حتى مطلع الفجر. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم إني أسألك وأتوجه إليك بنبيك نبي الرحمة محمد صلى الله عليه وآله. يا أبا القاسم يا رسول الله يا إمام الرحمة يا سيدنا مولانا، إنا توجهنا واستشفعنا وتوسلنا بك إلى الله وقدمناك بين يدي حاجاتنا يا وجيها عند الله اشفع لنا عند الله. يا أبا الحسن يا أمير المؤمنين يا علي بن أبي طالب يا حجة الله على خلقه يا سيدنا مولانا، إنا توجهنا واستشفعنا وتوسلنا بك إلى الله وقدمناك بين يدي حاجاتنا يا وجيها عند الله اشفع لنا عند الله. يا فاطمة الزهراء يا بنت محمد يا قرة عين الرسول يا سيدتنا ومولاتنا، إنا توجهنا واستشفعنا وتوصلنا بك إلى الله وقدمناك بين يدي حاجاتنا يا وجيهة عند الله اشفعي لنا عند الله. يا أبا محمد يا حسن بن علي أيها المجتبى يا ابن رسول الله حجة الله على خلقه يا سيدنا مولانا، إنا توجهنا واستشفعنا وتوسلنا بك إلى الله وقدمناك بين يدي حاجاتنا يا وجيها عند الله. يا أبا عبد الله وحسين بن علي أيها الشهيد يا ابن رسول الله يا حجة الله على خلقه يا سيدنا ومولانا، إنا توجهنا واستشفعنا وتوصلنا بك إلى الله وقدمناك بين يدي حاجاتنا يا وجيها عند الله اشفع لنا. يا أبا الحسن يا علي بن الحسين يا زين العابدين يا ابن رسول الله يا حجة الله على خلقه يا سيدنا مولانا، إنا توجهنا واستشفعنا وتوسلنا بك إلى الله وقدمناك بين يدي حاجاتنا يا وجيها عند الله اشفع لنا عند الله. يا أبا جعفر يا محمد بن علي أيها الباقر يا ابن رسول الله يا حجة الله على خلقه يا سيدنا ومولانا، إنا توجهنا واستشفعنا وتوسلنا بك إلى الله وقدمناك بين يدي حاجاتنا يا وجيها عند الله اشفع لنا عند الله. يا أبا عبد الله جعفر بن محمد أيها الصادق يا ابن رسول الله يا حجة الله على خلقه يا سيدنا ومولانا، إنا توجهنا واستشفعنا وتوسلنا بك إلى الله وقدمناك بين يدي حاجاتنا يا وجيها اشفع لنا عند الله. يا أبا الحسن يا موسى بن جعفر أيها الكاظم يا ابن رسول الله وجدت الله على خلقه يا سيدنا مولانا إنا توجهنا واستشفعنا وتوصلنا بك إلى الله وقدمناك بين يدي حاجاتنا يا وجيها عند الله اشفع لنا. يا أبا الحسن يا علي بن موسى أيها الرضا يا ابن رسول الله وجدت الله على خلقه يا سيدنا ومولانا إنا توجهنا واستشفعنا وتوسلنا بك إلى الله وقدمناك بين يدي حاجاتنا يا وجيها عند الله اشفع لنا عند الله. يا أبا جعفر يا محمد بن علي أيها التقي الجواد يا ابن رسول الله وجدت الله على خلقه يا سيدنا ومولانا إنا توجهنا واستشفعنا وتوصلنا بك إلى الله وقدمناك بين يدي حاجاتنا يا وجيها عند الله اشفع لنا. يا أبا الحسن يا علي بن محمد أيها الهادي النقي يا ابن رسول الله يا حجة الله على خلقه يا سيدنا ومولانا إنا توجهنا واستشفعنا وتوسلنا بك إلى الله وقدمناك بين يدي حاجاتنا يا وجيها عند الله اشفع لنا. يا أبا محمد يا حسن بن علي أيها الزكي العسكري يا ابن رسول الله وجدت الله على خلقه يا سيدنا ومولانا إنا توجهنا واستشفعنا وتوصلنا بك إلى الله وقدمناك بين يدي حاجاتنا يا وجيها عند الله اشفع لنا. يا وتي الحصن والخلف الهجة أيها القائم المنتظر المهدي يا ابن رسول الله يا حجة الله على خلقه يا سيدنا ومولانا إنا توجهنا واستشفعنا وتوسلنا بك إلى الله وقدمناك بين يدي حاجاتنا يا وجيها عند الله اشفع لنا عند الله. يا وجيها عند الله اشفع لنا عند الله. يا وجيها عند الله اشفع لنا. Tunan ce summa su'il ko sal hawa'ijak fa innaha tuqda insha Allah. Yace to ka faɗi buƙatunku, Allah zai biya ta kowace kala ce da izinin Allah. Allah ya so ya biya buƙatar wanda aka karanta wannan ya faɗa, to kowa ya ayyana buƙatunsa na fili da na ɓoye. Allahumma anta wali ni'matina wal qadiru ala talibatina ta'lamu hajatina wa hajat man awsana bid du'ai. نسألك بك محمد وعلي وفاطمة والحسن والحسين لما قضيتها لنا برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. Allah ka ji kan Shek Adamu Tsoho Jos, Allah ka ƙara girmama masaukinsa, Allah ka azurta mu da koyi da ɗabi'unsa da halayensa, kamar yadda ya zama wa su sai hafizahullahu a farin ciki da kuma ya zamo babban mataimaki wanda su sai suka ce suna dogaro da shi a abubuwa da naman gaske. Allah kai mana baiwa mu ma mu zama haka, ba sayowa ake a kasuwa ba. Allah maɗaukin sarki luɗufi ne da rahama ka, Allah kai mana luɗufi da rahama mu zama mu ma abin share hawaye na sai da hafizahullah, mu zama babban abin nan misali a cikin al'umma kan cewa mun ɗabbaka abin da jagora ya zo mana da shi, kuma ka sa mu azurta ƙarshen rayuwarmu da shahada al'umma annabi da iyalan gidansa a tsarkaka. Malam Salisu, Allah maɗaukin sarki ka san shi, ka san mahaifiyarsa, ka san ɗawainiya da yake a cikin annabi Muhammad da iyalansa. Allah maɗaukin sarki ka isar da saƙo zuwa ga mahaifiyarsa, ka isar da saƙo zuwa ga mahaifiyar Malam El Komanda, shi ma Allah ka san hidima da muke tare da su a wannan al'amari na Sayyida Khadija Kubra salamullahi alaiha. El Komanda in yau yake so ya koma Madina da zama lafiya lau a shirye yake, amma saboda ya hidimta Sayyida Khadija Kubra ya ce bai buƙatar zaman Madina, gara ya zauna nan ya aikin sai yau in yana so ya tafi Madina yau zai tafi, amma kaga ya yi zamansa, amma an haƙura an ƙyale shi, mahaifiyar ta haƙura ta ƙyale shi ma dai ana ci gaba da harkokin gwagwarmaya a nan ko. To kaga wannan ai ba ƙaramin abin alheri ba ne ba. To Allah ta'ala ka datar da mu gaba ɗaya mu da su, ka yi mana wannan mugun kunci da ake fama da shi a Najeriya. Kowa ya faɗa ko? To insha Allah.
Ya sadati wa mawaliya, inni tawajjatu bikum a'immati li yawmi faqri wa hajati ila Allah, wa tawassaltu bikum ila Allah, wastashfa'tu bikum ila Allah, fashfa'u li 'inda Allah, واستنقذوني من ذنوبي عند الله, فإنكم وسيلتي إلى الله, وبحبكم وبقربكم أرجو نجاة من الله, فكونوا عند الله رجائي. يا سادتي يا أولياء الله, يا سادتي يا أولياء الله, يا سادتي يا أولياء الله, صلى الله عليهم أجمعين. ولعن الله أعداء الله ظالميهم من الأولين والآخرين. آمين رب العالمين. وصلى الله على محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد. To insha Allah, Allah ya girmama lada, ya biya buƙata, ya ƙara juriya.